Jama'a, Netanyahu fa yana nan ya dukufa wajen neman taimako, inda kuma ya buƙaci al'ummar duniya su taimaka masa da su taimaka musu da addu'a akan cewa fa dukkan jiragen da suke tunanin cewa za su zo su kawo musu kayayyakin da za su gina kamfanoninsu da aka lalata musu a West Bank, da wanda aka lalata musu a Galili, wanda aka lalata musu a Tel Aviv, akan cewa wa'annan jiragen suke jira, wa'inda suka je suka tara su a bakin ruwan Babil Manda, wa'inda dakarun musulunci a kullun suna barar da guda biyu, guda uku. To abin ya gagara. Duk da irin sulhun da suke so su yi da dakarunmu, inda suka ce musu sulhu guda ɗaya, su daina kai hare-hare ga Gaza. Sulhu ɗaya, su buɗe 'yan Gaza abinci ya shiga. Sulhu ɗaya, su rabu da 'yan Gaza su yi rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa a duniya. Sulhu ɗaya, su fita daga inda suka ƙwace wa Falasɗinawa, su fita su bar gurin. In har ba a yi wannan fa, duk irin hare-haren da za su kawo musu, duk irin barazanar da za su yi musu, duk irin har-haren yaƙin saman da za su kawo musu, ba za su daina ɓarar musu da jiragen su ba. To a yanzu dai irin wa'annan jiragen da dakarun musulunci ne suke bararwa, wanda a kullum sai sun yi yunkurin cewa su yi ƙoƙari su wuce da uku ko da guda huɗu, inda dakarunmu suke amfani da mizal mizal suke barar da su, suke kama wasu. To a yanzu fa ƙasar Yahudu tana dab da shiga cikin wani hali, saboda kamfanin nuni ba sa aiki, abubuwa ba sa shigo musu yadda suke so, abubuwa ta sama ba zai su shigo ba, ga barazanar kai hare-hare da ake kai musu, ga kuma kamfanonin gida sun daina aiki, ga kuma tattalin arziki ƙara karyewa ke ta yi, ga kuma jiragen da suka yi yunƙuri dai wai da barazanar koda za su kai hari ne su samu ɗan hanya su buɗo a shigo su zo su gyara kamfanoninsu a gawo kayan abinci, duk ya riga ya gagara. To a yanzu haka suna nan suna neman addu'a ƴan uwansu akan cewa da Allah a sa'a musu addu'a, saboda me shi kanshi aka hango cewa shi ma kanshi yana addu'a akan cewa a san sa a wannan halin da suke ciki Allah ya kawo musu sauƙin su, wuya ko da magani ba daɗi, wanda a kullun dakarun mu ɓarar musu da jirage suke, kuma shigowar wannan jiragen shine zai ba su damar ƙarin samun kayan faɗa da kuma ƙarin tada kamfanonin da ƙasar Iran ta lalata musu, da kuma ƙarin farfaɗo da dukkan wani ci gaba na ƙasar su. To fa abin ya gagara, yaƙi ya ƙare, inda suka tsara cewa za su yi ƙoƙari su gyara, su inganta duk inda suka inganta, su gyara duk inda aka lalata musu, su ci gaba da harkokinsu kamar da. To fa abin ya gagara. Idan muka koma jamhuriyar musulunci kuma, tuni ta caccanja duk wani abin da aka lalata mata, kuma ta je ta ci gaba da aikinta yadda take so, amma su fa har yanzu abin ya gagara. Ƙoƙarin wucewa suke, dakarunmu kuma ƙoƙarin ɓarar da jiragen su suke, kuma suna ƙoƙarin kai musu hare-hare, tunda wani lokaci ma za ku ji an ce an tsayar da Ben Gurion, an tsayar da filin sauka da jirgi na Jerusalem, an tsayar da ina ta saman ba za a samu kayan su shigo yadda ake so ba, ta ruwan ma kuma ba za a samu su shigo yadda ake so ba. To a ci gaba da addu'a. Masifa dai ba mu kaɗai muke ciki ba, su ma kansu sun fi mu shiga ciki, saboda a yanzu haka komun su a tsaye yake. Allah ma ƙasar Yahudu fa ta haukace, ta yi harin a Gaza, ta yi harin a Gaza, ta yi harin a Gaza, amma biyan buƙatar ta yaƙi ci. Kullun kashe mata ɗaruruwan sojojinta ake, kullun dubannan sojojinta ake kashe mata fa. To fa yanzu har ta koma kan abokan amana, har ta koma musulman da ta ƙirƙira da kanta, wanda kuma ta yadda ta ba su lasisin cewa musulmai ne suna binta. Ina ne? Shine West Bank. Jama'a, kun ga wannan masallacin ba fa na 'yan Shi'a ba ne, kuma ba na sufaye ba ne, kuma ba na 'yan ɗariƙa ba ne, a'a, na ahalar sunna ne. Daidai daidai lokacin da ake sallah, daidai lokacin ƙasar Yahudu ta dinga kai har har je Juma'a a West Bank. West Bank ɗin da kuke jifa su ne waɗanda suka yadda suka yi mubaya'a da mulkin da ƙasar Yahudu take yi. Su ne waɗanda suke goya wa ƙasar Yahudu baya, su ne waɗanda suke tona wa ‘'yan uwansu musulmai dakarunmu na Hamas idan sun je sun binne bam su su je su buɗe. Su ne waɗanda suka sa ‘'yan sa kai wanda idan dakarunmu na musulunci za su fita fagen daga, a'a, sai su ce sojojin Yahudun su je su zauna, sai su je su tare su a yi fito na fito da su. Su ne wanda suka yarda da mulkin ƙasar Yahudu, su ne waɗanda suke kashe kuɗin Yahudu, suke amfani da motocin Yahudu, duk wani abu na ci gaba da ƙasar Yahudu take gadara da shi, to yana zuwa wannan gurin. Shine West Bank, shine mutane za ku dinga ji muna ta kiran West Bank, West Bank, to kaman ka ce kudanci da arewaci ne. Haka Gaza take. Kaman ku ce kudanci da arewaci ne. Arewaci shine yankin 'yan Gaza, kudanci kuma shine yankin West Bank, wato shine yankin Mahmud Abbas, wanda shine suka ɗaura a matsayin shugaban ƙasar Falastin, kusan biyu ce. To a yanzu haka zunzurutun ƙasar Yahudu ta rikici, ta ɗaiɗaice, kawai kisa mata sojojinta ake a kullum, za a kashe mata sama da 100, a kama sama da guda 50 a kullum, da ana ta gargazar motocinta. Ita kuma ƙara tunkuɗowa take, saboda so take ta gama da sunan da 'yan watanni kaɗan, inda ta ce wai kwana 40, saboda fuskanci uwar dagar, saboda yanzu ne za a fara faɗan, ba a fara komai ba.
Su fuskanci jamhuriyar musulunci. So suke da ƙarfi da yaji sai sun danne, sai ya zanto ba su da wata matsala a Gaza, ba su da wata matsala a Lebanon, ba su da wata matsala a Yemen. Za su turfafi Iran gadan-gadan. To fa amma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa su haɗa wa'annan muƙawaman gabaki ɗaya kuma da Iran ya zanto hankalinsa yana guri ɗaya ba. Dole ne su sa ƙarfinsu, dole ne su sa mulkinsu, dole ne su sa sojojinsu sai sun dakusar da su fa. To gashi sun tura ɗin, zubar da su ake yi, sun rasa ta kai, sun kai harin Gaza, sun kashe yaran, sun kai harin da yake al'ummar Gaza yanzu sun gane gabaki ɗaya sun watse cikin gine-gine, ba sa iya su tari irin da. Sun watse cikin gine-gine da yake Gaza babu gini kaman wannan, babu masallaci kaman wannan, ko ina an rusa. To jama'a duk sun wawwatse ko ina. Ko da an kai harin bai wuce a samu ɗan kaɗan kaɗan daga ciki ba, sai wa'anda munafukai suka ba da stop, ita kuma ƙasar Yahudin ta kai. To a yanzu ta ga Gazan bai mata ba, ta faɗa West Bank. West Bank ɗin nan fa su ne wa'anda suke tura malaman su, su ne dai malaman da suka yarda da ƙasar Yahudu, wanda muna da su a cikin Najeriya, wanda suna nan suna goya a ƙasar Yahudu baya, suna ma neman samun nasara a kanta. To yanzu su ne fa wa'anda ma aka yarda da su, yanzu gashi nan kai hare-hare take. Jiya ta kai hari masallatan Juma'a, ta kai hari gidaje, gurare daban-daban, kuma suna nan hankalin su kwance yanda kuka san ba a yaƙi. Saboda su dama sun yi baya da ƙasar Yahudu, sun ce kawai ta yi komai ba komai ba, ta kashe ƴan uwanta, ta ci ƙasarta, ta ci komai. To a yanzu bayan ƙaruruwa da take tayarwa, bayan ƙauyuka da take tayarwa, abin bai mata ba, ta shiga cikin manya-manyan biranen tana kai musu muggayen hare-hare. Shi yasa muke gaya muku cewa Bayahude fa shi ba ruwansa da aƙida. Kai ne ka san da wata aƙida, ka san da cewa wannan ahalin sunna ne, wannan ɗariƙa ne, wannan sunna ne, kai ka san wannan. Shi Bayahude musulmi ya sani, kamar yadda asalin arne wanda baya sallah bai san wata aƙida ba. In dai aka ce ma wannan arne ne ko bature ne ko na kudu ko na arewa, shi bai san aƙida ba, kawai musulmi sunansa musulmi. In dai goshinka zai taɓa ƙasa ka kalli gabar, to kawai kai musulmai ne. A lokacin da ku kuma ƙarfi da yaji nuna kuke ai wasu ma arna ne a cikin mu, wasu ma arna ne, gwara ma su waɗanda ba sa kallon gabar ɗin, ba sa kallon alƙibla, ba sa sallah, wai gwara a ci su yaƙi akan waɗanda ma su wasu ma tantanta waye musulmi, waye ɗariƙa, waye shi'a ba, wai gwara su su yi nasara. Ku tabbatar da cewa idan suka gama da wa'ancan ɗin fa, ku ɗin ma ba tsira za ku yi ba. Har muke ganin wai manya-manyan malamai suna fitowa suna barranta kansu akan wasu saboda dai kawai a samu gindin zama. To yanzu ku je ku yi magana dan Allah su daina kai hare-hare wasu ba. Kuma mafi akasari wasu ban ɗinnan ba 'yan shi'a bane, ba 'yan ɗariƙa bane, mafi akasari ahlus sunna ne. To masallatan juma'a yanzu yanda aka rugurguza masallatai sama da 2000 a Gaza, to yanzu haka ake fama da shi a wasu ba. Yanda suke bi suna tarwatsa yara suna komai, yanzu haka ake fama da shi a West Bank. West Bank ɗin nan fa Yahudu ne, su ne Yahudu, su ne Yahudu, saboda da su da Yahudu da ɗaya sun tare sun zama ɗaya. Sun tare sun zama ɗaya. Sun tare sun zama ɗaya. Shi yasa duk malamin da za ku je yana cewa gwara ƙasar Yahudu ta yi nasara, wallahi ya daina sallah. Idan yana sallah, ku daina bin sa sallah. Idan kuma yana sallah, ya daina sallah, kawai ya je ya zauna kawai, shi ba Yahude ne. Dan sallah ma ɓata kansa lokaci yake, wallahi ba musulmi bane. In kuma kuna bibiyarsa, ku daina bibiyarsa. In kuma kuna zuwa gunsa ku ɗauki karatu, wallahi ku daina. Duk mutumin da yake kan aƙidar cewa idan ƙasar mamaya ta samu nasara akan Iran, ko kuma ta samu nasara akan 'yan Hamas, ko kuma ta samu nasara akan Lebanon ko akan Yemen, wallahi azim ba musulmi bane, wallahi katan ba Yahude ne. Ya zo ne ta yasa aiki. Kuma idan suka gama, abin takaici, idan suka gama da inda yake so a gama din, wallahi shi ma ba tsira yi ba, wallahi sai an dawo kansa. Yanzu dai ga zahiri na, yanzu ku taya 'yan wasu bana addu'a, suna ne suna fuskantar hare-hare saboda ƙasar Isra'ila ta rikici, barar mata da sojojinta ake, gillar mata da sojojinta ake, an canja wa dakarun mu kayan aiki, tsarin da suka yi din bai yi ba, setup din da suka daura bai yi ba, nasarar da suke tunanin za su samu bai yi ba, gadagargazar su ake, kullun gawaki ake yi ba. To fa yanzu hare-hare a Gaza kadai bai isa ba, sun shiga wasu ba, yanzu manya-manyan garuruwa suke shiga, da kuma ba da cewa a tashi a koma ainihin babban birnin. To yanzu an fara tashi an koma ainihin babban birnin, to nan ma kai hare-hare yake. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wato jama'a, wannan da kuke gani ƙasar Congo ce, a lokacin da sojojin ƙasar suke ta kutsawa, suke ta samun nasara akan guraren da 'yan ta'adda suka ƙwace, wato 'yan tawayen ƙasar. To a wannan guraren fa, duk inda aka ce akwai wata ma'adana ko ta tonon zinari ko kuma ta mai ko kuma ta wani abu dai daban, to idan aka je aka samu nasara a wannan gurin fa, mafi akasarin waɗanda suke aiki a wannan gurin za a samu Turawa ne. Mafi akasari Turawa ne, kuma Turawan nan yawancinsu 'yan America ne, 'yan Faransa ne, 'yan Europe ne, na yankin Europe ne dai gabaki ɗaya. To a yanzu dai wa'annan da kuke gani, Turawan da su wa'annan Sojojin ƙasar suka samu nasara a inda suka ƙwace ne, inda suke ta fitar da su. Ba kawai ana magana ɗaya ba ko biyu ba, ana magana sama da 300 ko 400. Duk guri ɗaya za a samu sama da mutum 100 ko kuma sama da mutum 150. Wannan a ƙasashen kenan fa. Kuma wannan ƙasar ina ganin ta fuskanci sama da shekara 20 ana rikim, ana yaƙi a cikinta, wanda a kwanakin baya mun ɗauko kawo muku labarin, kuma abin ya zo ya kwanta. To a yanzu dai haka ƙasashen suna nan suna ta samun nasara, wani gurin suna ta samun fatattakan 'yan tawayen. Duk inda aka ce akwai ma'adanai a gurin, ko na mai ko na zinari ko dai na wani abin daban, to in dai za a zo wajen nan a samu nasara a kai, to fa sai an samu Turawa a ciki. Duk da dai wani guri akwai filin sauka da tashi na jirage, wani gurin ma kafin a zo sun gudu, wani gurin ma duk wani abin da suke iba nan take ake ɗaukan shi ake tafiya da shi su ƙasashen da ake saidawa. To wa'annan fa su ne illa, su ne wai Turawan, su ne wa'anda suka kawo mana ci gaba, su ne kuma wa'anda suke cewa mu zauna lafiya, su ne kuma wa'anda ake tunanin cewa su za su kawo mana ci gaba a ƙasar mu. Duk gurin da kuke ganin ana rigima fa, za ku je ku samu da 'ya'yansu a gurin, da sa hannunsu a gurin. Asali ma waɗanda ake ba makaman, za ka samu su suke ba da makaman domin dai a yi ta rigiman don su yi ta satar arzikin ƙasar suna fita da shi. To a kwanakin ba To alhamdulillah jama'a, a yau ne aka kawo ƙarshen zaman da Netanyahu ya yi da shugaban ƙasashen Amerika, kuma ce shugaban ƙasar Amerika da kuma yankin Europe gabaki ɗaya. A tattaunawan da suka yi kuma sau gudanar da cewa na tsawon kwanaki kusan 3 zuwa 4 da suka yi suna tattaunawa, su yanzu dai sun yanke matsayar cewa shi Netanyahu ya yanke matsayar cewa zai ƙara farmakar Iran saboda dalilai kusan guda huɗu zuwa guda biyar. Dalili na farko, ya ce wai ya gano da cewa fa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta dakatar da kera nukiliyar ta ba, kuma asali ma an hango gurare daban-daban, ba ma wanda ita kanta ƙasar America ta kai wa hari ba, akwai gurare daban-daban wanda Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin kirkiran makamin nukiliyanta. Kuma sannan sun tabbatar da cewa muddin idan ba Iran ɗin suka kai ƙasa ba, to fa wannan barazanar da suke samu na 'yan kwanakin nan, musamman yadda makawamanmu ta kowane ɓangare suke samun ƙarfi da kuma kai ƙarfin hare-hare da kuma makamai, cewa duka suna samu ne ta hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran kenan. Inda suka fito suka tabbatar da cewa dole ne ba za su taɓa samun nasara akan dakarun Hamas ba, kuma haka ba za su taɓa samun nasara akan dakarun Yemen ba, hasali kuma ba za su taɓa samun nasara akan dakarun musulunci na Lebanon ba, kuma sannan ba za su taɓa samun, hankalinsu ba zai taɓa kwanciya da samun Siriya akan cewa ta zama tasu ga baki ɗaya ba, saboda har yanzu ana samun mukawaman da suke kaiwa gwamnatin 'yan ta'adda ta Siriya hare-hare. Kuma sun tabbatar da cewa jigon, ko kuma in ce bishiyar ga baki ɗaya tace Jamhuriyar Musulunci, inda suka tsaya suka tattauna cewa fa lazim ne sai sun kai mata hare-hare, kuma lazim ne sai sun ƙara farmakarta. Inda Donald Trump ya fito ya ƙara nuna wa Netanyahu cewa duk da dai bakin su ɗaya akan cewa ya ba a hankali, suna nan suna lallaɓar Jamhuriyar Musulunci wato ta Iran akan zaman sulhu yadda za a sasanta da ita, ta ajiye kudurinta na ƙirƙirar nukiliya, kuma sannan ta yi wa yaranta waɗanda suke Lebanon da wanda suke Yemen da kuma waɗanda suke cikin Gaza, suke cikin Gaza magana akan su ajiye makamai, a zo a daidaita, a zauna lafiya. Kuma kowa ya riga ya san da cewa wannan kudurin ba zai taɓa tabbata da wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba za a taɓa barin ƙasar mamaya ta zama ita ce sarki a yankin Middle East ba, baƙo ba zai taɓa zama ɗan gari ba, ko mun shekara nawa za a yi. Kuma sannan suka fito suka tabbatar da cewa idan hakan ba ta yiwu ba, idan zaman sulhun da yadda suke bin Iran akan cewa ta zo su zauna, yadda suke binta na rana daban na safe daban, in har hakan bai yiwu ba, to yana da damar da zai kai hare-haren shi inda yake so ya kai a ƙasar Iran. Allah sarki. To mun dai ga na farko, mun ga harin farko ba ku sha da daɗi ba. Asali ku da kanku kuka zo kuka nemi, kuka dinga bin ƙasashe akan a zo a yi sulhu, kuma an zo an yi sulhu. Sannan gubar da kuka zo kuka dafa, kuka dasa a Jamhuriyar Musulunci na amfani da baƙi da kuma amfani da 'yan ƙasa da kuma amfani na jikin gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran kenan, mun ga yadda Jamhuriyar Musulunci ta dinga bi tana tace su, tana kamawa. A yanzu haka akwai mutane sama da wajen 3,000 wanda Jamhuriyar Musulunci ta kama, 'yan ƙasa da kuma ba 'yan ƙasa ba. Asali ma baƙi a yanzu haka baƙi akwai 'yan ƙasashen da aka kora ga baki ɗaya, wanda ga baki ɗayansu ita kanta Mossad ɗin ne, ko kuma ce ita kanta ƙasar Isra'ila ne ta turo su a matsayin 'yan cirani domin su zo su mata leƙen asiri. Duk wannan Jamhuriyar Musulunci ta riga ta yi clearing ɗin shi, yanzu ba abin da ya rage mata illa iyaka gaba da gaba da ku. To ba ku samu nasara gaba da gaba, ba ku samu nasara da munafurci ba ma, da zamba cikin aminci, ba ku samu nasara ba, barantana kuma a ce wai za ku je ku yi yunkuri ku zo kai mata hare-hare. Kuma sannan abin da ke so jama'a su gane, duka wannan batun fa ba wai batu ne ake na nukiliya ba.
Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, fitowa ne kawai ba ta yi ta faɗa ba, amma mu mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta mallaki nukiliya ba ma tun yanzu ba, sama da wajen shekara 10 ma ko kuma 7 wanda suka wuce. In an ce tana da shi ya fi 100 ma ba za a yi musu ba. A'a, su yanzu babban burin su so suke duk yanda za a yi, idan ta ƙarfi ta gagara, to a zo a yi a matsayin sulhu, a zo a sasanta, a ba Iran duk wata dama da take so a bata, domin dai ta bar ƙasar Isra'ila, domin dai ta bar yankin Middle East, domin dai ta bar ƙasar Yahudu ta ci gaba da mallakar ƙasashen da ta zalunta. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma hakan ba zai yiwu ba. Asali ma fito na fito ne kawai tsakaninsu da shi. To a yanzu dai zama ya riga ya ƙare akan cewa in har Jamhuriyar Musulunci bata dawo teburin sulhu ba, to ƙasar Iran, ƙasar Yahudu tana da izinin da za ta kai mata hari. Wai ka jire na hankali, kai da aka fi ƙarfinka ka kawo aka kora ka, kuma kai ne kake da ikirarin da ƙudurin cewa wai kai ne za ka kawo hari. Mutanen nan sun raina duniya hankali a lokacin da duniya take ta ƙara ɓarke musu, yaƙe-yaƙe yake ta ƙara jawo musu, duk da suna ta ƙoƙarin toshe shi, amma abubuwa sai ƙara kwasowa kusa yake, sai ƙara tunzirar da su ake, sai ƙara jawo su ake duk yanda ba sa so. Tun daga jamhuriyar, ga ƙasar Rasha nan a cikin 'yan kwanakin nan mugayen har-hare take kaiwa, har ma yanzu ta fara kai har-haren da tana taɓa 'yan babu ruwana. Ga ƙasar Iran nan tana ta ƙoƙarin jibga manya-manyan makamanta a Taiwan na ƙoƙarin yunƙurin ƙwace ta gabaki ɗaya. Kuma sannan ga ƙasashen da suke jikinsu irin su Masar da kuma ita kanta Jamhuriyar Musuluncin da su Afghanistan da su Pakistan da kuma Abba da Bangladesh, suna nan su ma suna ta ƙoƙarin nuna ba ku isa ba, ba ku isa da mu ba. A lokacin da take da tsaro yake ta ƙara taɓarɓare musu, a lokacin kuma suke ƙoƙarin su jawo kansu bala'i. Wallahi ƙarshen su ne ya zo. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, kuma mu yi addu'ar cewa Allah sa a ƙasar Yahudu ta yi kuskuren kai manya-manyan har-hare a Jamhuriyar Musulunci, to a lokacin ne za a musu barin da ba su taɓa tunanin za a yi ba. A ci gaba da addu'a ana.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.